Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na shida. Lashe bakinsa ya yi. Ni kuma Bashir, amma ana ce min Bash. Ki bani lambarki idan ba damuwa za mu ƙulla harƙalla. Juyowa ta yi tana kallon sa. Harƙalla kamar yaya? Shafa kansa ya irin na 'yan duniya. Ta ƙaruwa mana Malama Faltum. Ko ba ki da wayar ne? Nazari ta yi tare da ɗan satar kallon shi. Ko kaɗan ba ta ga alamun shigar banza ko rashin kamun kai a tare da shi ba. Don haka sai ta ɗauko tsohuwar wayar ta ƙirar Nokia mai keypad ta soma karanto mai lambarta. Sai da ya mata flashing ta ga lambarsa sannan suka yi sallama ya nufi hanyar motar shi. A kan cewar zai kira ta. Tafiya take cikin natsuwa har ta ƙarasa gaban wani ƙaramin gida mai ginin siminti. Amma babu filasta a jikinsa. Tura ƙofar ta yi tare da kutsa kanta a cikin gidan, sallama ɗauke a bakinta. Mata ne guda biyu zaune a tsakar gida suna wanki. Babu wanda ya amsa mata sai ma dariyar da suka sheƙe da ita. Bata kula su ba, ta nufi wani ɗaki mai labulen duhu. Ta ɗage buhun tare da shiga cikin ɗakin. Babbar mace ce fara kwance a saman ledar da ke tsakar ɗakin. Za ta kai kimanin shekaru 40 da haihuwa. Sai famar nishi take. Daga gani tana cikin halin ciwo, wanda ba ta jin daɗin yanayin ko kaɗan. Cikin sauri wannan budurwar da ta kira kanta da Faltum ta tuɓe hijabinta, tare da isa gaban matar. Ta ɗago ta zuwa saman cinyarta wanda jikinta ya ɗauki zafi zau. Sannu mama, yaya jikin naki? Ina Asiya ta je, ita ma yaya jikin nata? Cikin muryar rashin lafiya matar ta ce, Sannu Faltum, har kin dawo? Allah dai ya sa an samu maganin. Lumshe idanuwanta ta yi tare da son ta kwantar mata da hankalinta. Mama, sai gobe suka ce, yau kan ban samu ba. Kuka mama ta saka. Faltum, Allah ya sa ki samo min, wallahi ni kaɗai na san yadda nake ji a jikin nan nawa. Gwara ma Asiya ta samu ta ɗan ji dama, yanzu ma wanka take. Shafa kanta ta yi. Mama, kar ki damu, amma Asiya ta san halin da take ciki, mai ya kai ta shiga wanka yanzu? Dole ne ta yi wanka, yau kusan sati bawa bai ga ruwa ba. Kina kallon yayanku ya ƙara fasa shagon Habu mai awo ɗazu, 'yan sanda suka zo suka tafi da shi. Beli 10,000, Faltum da me za mu ji? Zuciyata ji nake kamar za ta fashe sabida damuwa. Ba na jin wannan ciwon zai bar ni na rayu da ku, ina tausayawa rayuwarki Fatima. A kullum in na kwanta tunanin inda za ku shiga bayan babu ni nake. Fatima, duk wahala kar ki yarda ki ba da martabarki a kan abin duniya. Duk tsanani ki zama mace mai kare kimarki a ko'ina. Ina mai ba ki amanar kanki da ta Asiya, ba ta da wani gata sai naki. Kin ga dai halin da ɗan uwanku ya shigar da kansa. Mutan gidan nan kuma ba ƙaunar mu suke ba, ji suke kamar za su zuga mai gidan ya tashe mu. Don ma shi ba haka yake ba, kamar ba a sadaka duka muke zaune mu da su ba. Cikin kuka Faltum ta ce, Mama, ba za ki mutu ba, kuɗin maganinki 10,000, na Asiya 20, amma kaf unguwar nan an rasa wanda zai biya muku. Tabbas likita ya ce idan ba a sai maki maganin nan ba komai na iya faruwa mama. Ba ni da kuɗin nan, ba ni da inda zan samo su, bare a sai magani. Amma ina ta addu'a a kan Allah ya kawo mana mafita. Kin ga yanzu ya kama 40,000 kenan har na yaya. Domin ba zan bar shi a can ba, tabbas zan fito da shi idan na samu kuɗin. Su kuma mutan gida kada ma ki saka su a ranki domin ba mu haɗa dangi da su ba. Haka zalika yadda suke zaman sadaka a gidan mu ma haka muke. Don Allah mama, ki daina saka damuwa a ranki. Ta faɗa tana tsananin kukan rashin madafa. Dole na yi kuka Faltum, ta ina za ki samu waɗannan manyan kuɗaɗe? Ke kaɗai ce lafiyayya a gidan nan namu, ni ɗin ba zan tallafa muku. Ga yadda Allah ya yi da ni. Sai ta hau tari wanda jini ke fita kaɗan-kaɗan ta cikinsa, wanda a kwanakin nan haka tarin nata ke fitar da kala. Cikin sauri Kaltum ta ɗebo mata ruwa da ta yi makonta ta sha sannan tarin ya lafa.
Bacci ne ya ɗauke Mama, Faltum kuma ta nufi uwarɗaki. Hankalinta kaf a dame, kayanta ta cire ta yi saura daga ita sai ɗaurin ƙirji. Hankalinta a matuƙar tashe. Yarinya ce fara mai kimanin shekaru 15. Tana da ɗan cika amma ba sosai ba ta shigo ɗakin da sallama. "Yaya Faltum, har kin dawo?" Ta faɗa tana murmushi. "Na dawo Asiya, yaya jikinki da na Mama?" Zama ta yi tana shafa mai a gefen katifarsu. "Jikin Mama dai Yaya gaskiya da sauƙi, amma kin samo maganin?" "Ni kar ki damu da ni, wallahi na ji dama, amma don Allah Yaya, ko a jarin ƙosai ne a sama wa Mama magani. Wallahi ɗazu aman jini ta dinga yi." Matsowa Asiya ta yi tare da kamo hannunta. "Asiya, ban gaya wa Mama gaskiya ba sabida kada ta shiga damuwa. Amma wallahi na je asibitin kamar yadda muka ji sanarwa a rediyo kan suna ba da tallafi, sai dai ko da na je Asiya aka kai ni wajen ogansu, ba ki ga cin zarafin da ya min ba, daga ƙarshe ya watsa min ruwan sanyi, sannan ya koro ni korar kare. Asiya, ga Yaya wai an kama shi, ni kam na ma rasa ta ina zan fara. Wallahi ni ma na kusa kamuwa da ciwon zuciyar." Ta faɗa cikin kuka. Ita ma Asiyar kuka ta saka tare da faɗawa jikin yayar tata. "Don Allah Yaya Faltum, ki daina faɗin haka, da sannu Allah zai kawo mana mafita cikin rayuwarmu." Sun jima suna kuka a haka kafin su yi shiru. Yinin ranar Faltum ba ta iya komi ba, daman tana fashin sallah. Asiya ce ta fita ta siyo musu garin kwaki suka ci gaba ɗaya. Lissafin Faltum yana wajen yacce za ta yi ta samu kuɗaɗen maganin Mama da na Asiya. Har dare tana faman saƙe-saƙe, ga jikin Mama ya yi zafi. Zuwa lokacin ma tana ta faman surutai kamar zautacciya ita kaɗai. Ita ba ƙawaye ba, bare ta san hanyar da za ta bi ta yi ko da rancen kuɗin ne, asibitin da suke zuwa kuwa sun riga da sun ba su katin magani. Magani kaɗai za su saya. Ita kanta Asiya dauriya take amma ba lafiyar gare ta ba. Ƙarfe 9 daidai wayarta ta soma ƙara alamun ana kiranta. Bash, wanda ya fito daga club bayan ya kai wa AK wannan yarinyar gidan gonarsa. Tsaye yana kiran Faltum, sabida tun da ya ga yarinyar ya ji ya kwaɗaitu da surar jikinta. Babban burinsa ya ga ya kwanta da ita, ko nawa ne zai iya kashe mata, matuƙar za ta ba shi kanta. Cikin kuka ta ɗauki wayar tana share hawayenta. "Assalamu alaiki Malama Faltum, barka da dare, yaya su Mama?" Lumshe idanuwanta ta yi ta wara su a saman fankar da ke ɗakinsu. "Lafiya ƙalau, yaya aiki?" "Alhamdulillah. Don Allah Faltum, idan ba damuwa ina son na zo mu gaisa ko kaɗan ne." Girgiza kanta ta hau yi. "Ba na zance, wannan wayar ma dalilin ina kiran 'yan uwana na Maiduguri ne ya sa na riƙe ta, amma Mama ba ta bari na zance da maza." Cikin kwantar da murya Bash yake mata kalami masu taushi a kan cewar shi ai ba saurayinta ba ne, ta ɗauke shi kamar yayanta. Da waɗannan maganganun ya ja ra'ayinta har ya ƙaraso ƙofar gidansu. Bayan ta yi masa kwatance, ta tsallake Mama ta fita wajensa. Unguwar shiru babu kowa, alamun an yi bacci. Bash ya fito daga motar da ya faka daga baya domin ba za ta ƙaraso layinsu ba. Sallama ya yi mata, kana ya haske mata fuska da fitilar wayarsa. "Ya salam, ƙanwata, amma ba dai abin ɗazu da mai mashin ya yi miki ba ne ya saka ki kuka?" Girgiza kanta ta yi alamun ba shi ba ne. Babu yadda Bash bai yi da ita akan ta gaya masa mai ya saka ta kuka ba, amma ta ƙi. Sai da ya haɗa mata da rarrashi tare da ba ta baki akan shi fa yanzu yayanta ne. Sannan ta soma yi masa bayani, ba tare da ta gaya masa adadin kuɗin da suke so ba. Ba ta da ƙawa, ba ta da wanda take faɗa wa damuwarta. Yadda Bash ya mata ne ya sa ta aminta da shi har ta gaya masa halin da take ciki. Tsam ya da ransa, duk jikinsa ya yi sanyi. Ba ya son mutum ya amince masa kuma ya ha'ince shi. Ga shi shi kuma ba aiki yake ba bare ya samu manyan kuɗi, a shagon mahaifinsa yake. Tun bayan da suka gama karatu shi bai fara aiki ba har yanzu.
Daman wajen Ali yake samun kuɗi idan ya kai masa mata. Sai kuma shagon mahaifinsa idan ya je. Duk tunanin Bash wasu shegun kuɗi take nema wanda suka fi ƙarfin aljihunsa. Sabida haka sai ya dube ta tare da cewa, Faltum, ni ma a shagon mahaifina nake a halin yanzu, ba mai kuɗi ba ne. Amma idan har kin amince da ni, ba zan kai ki inda za a cutar da ke ba, zan kai ki gidan gonar AK. Wallahi ko nawa kike so ba zai yi zina da ke ba, amma ina mai tabbatar miki da za ki samu kuɗi masu kauri. Gabanta ne ya faɗi, tana mai zaro idanuwanta. Yaya Bashir, ba zan iya aikata ɓarna a kan gyara ba, na haƙura. Haba ƙanwata, yaya kina da damar da za ki taimaka wa iyayenki, amma ki tsaya wauta. Na gaya miki ba zai miki komai ba, ki yarda da ni, ba zan kai ki inda za a cuce ki ba. Layi kawai za ki bi a gidan, in ya zo kanki ya ba ki kuɗinki ki yo gida. Lumshe idanuwanta ta yi, hawaye na zubo mata. Na amince maka yayana, Allah ya kai mu goben, amma dai ba iskanci zai yi da ni ba. Murmushi Bash ya kana ya ce, zan zo wajen yamma, ki shirya kafin lokacin. Amsa masa ta ranta sakayau suka yi sallama ta koma gida duk jikinta a sanyaye. Ba ta yarda ko Asiya ta ji mai suka yi da Bash ba, haka ta kwanta har gari ya waye. Tana aikin saƙawa da kwancewa. Ranar ba ta fita tuyar ƙosai ba domin ɗan jarin ƙosan sun cinye a magani. Jikin Mama ya yi zafi, hakan ya sa ta fita da sauran dubun da ta rage mata a kuɗin abincinsu. Ta siyo mata magani guda ɗaya ta kawo mata ta ba ta ta sha. Ranar ko abincin karyawa ba su ci ba domin ba su da kuɗi. Suna jin maƙotansu na suyar kaji amma ba su aiko musu da ko ƙashi ba. Wajen ƙarfe 4 Bash ya mata waya a kan ya taho. Bayan ya gama waya da Aliyu, wanda fitowarsa daga operation kenan a nan cikin General Hospital ɗinsa. Sai da suka gama magana a kan zai kai masa ita gidan gonarsa kamar waccan ta jiyan, sannan suka yi sallama. Daman yau a matse yake domin da tarin sha'awa ya kwana. Haka nan da ita ya wuni. Don haka yana kammala abin da zai yi ya hau motar shi ya nufi gidan gonar shi. Wajen ƙarfe 5 Bash ya ƙaraso ya mata waya a kan yana bakin layinsu. Niƙaf ta sanya a kan doguwar rigar jikinta bayan ta ɗauki katin asibitin Mama, wanda sai da ta nuna wa Mama shi kafin ta fito daga gida a kan za ta je ta amso mata magani, kamar yadda ta gaya mata jiya. Tafiya ta yi mai nisa kafin ta ƙarasa inda Bash ya faka motar. Zuciyarta na rawa ta buɗe murfin motar ta shiga. Da gudu Bash ya ja motar ya bar eriyan gaba ɗaya. Suna tafe yana jan ta da hira, ita dai ba ta mm ba ta mm. Sai tsabar rawa da zuciyarta ke mata, gabanta yana faɗuwa. Har motar ta harba titi, tafiya ce mai shegen nisa. Haka suka yi ta yi kafin su shiga unguwar mai yalwar manyan gidaje kamar GRA. A bakin wani tanƙamemen farin gate Bash ya danna hon. Da sauri matashin mai gadi ya taho tare da wangale ƙaton gate ɗin. Mota ce guda ɗaya ɗal a farfajiyar wajen. Gyara fakin ya yi sannan ya kashe motar kana ya dube ta. Ƙanwata, mu je ciki ko? Jikinta ya gama yin sanyi, zuciyarta na kaɗawa. Ta yunƙura ta fito daga motar tana mai ƙarewa harabar gidan kallo. Tarin shuke-shuke ne masu ƙayatarwa. Hanyar ƙofar da Bash ya bi take kallo, kafin ta take masa baya. A ƙaton falon gidan Bash ya dakata tare da nuna mata wata hanya. Ki bi nan za ki ga wata ƙofa, ki tura ki jira a ciki ina zuwa. Tsananin tsoro ne ya kama ta, ga Bash ya riga ya juya ya rufo ƙofar falon. Ba ta da zaɓi face bin umarninsa. Da sassarfa ta nufi hanyar tare da buɗe ƙofar. Ƙaton bedroom ne mai azababben kyau, tare da wani irin ƙamshi mai shiga zuciyar ɗan adam. Tsaye ta yi a bakin ƙofar ta jingina kanta da bangon wajen. Tana mai kallon ƙasa ba tare da ta ɗago kanta ba. Tana jin saukar ruwa ta cikin banɗakin da ke ɗakin. Sam ba ta kawo wata bahaguwar manufa a ranta ba. Haka ta dakata a tsayen tana mai jiran Bash kamar yacce ya gaya mata.
Kimanin mintuna 10 Aliyu ya ɗauka yana sakarwa kansa ruwan sanyi, domin ko ya ji salama a cikin ruhinsa da gangar jikinsa, sabida azabar raɗaɗin da yake ji a tare da shi. Tsananin sha'awa da azabar son kasancewa da ɗiya mace ne a cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. Tun jiya yake faman kare gabansa sabida yacce yake faman harba masa, kamar zai tsaga mai wandon shi. Babban burinsa ya ji shi a jikin mace, ya ji ɗumin jikinta ko yaya ne. Hakan zai tallafa masa wajen rage raɗaɗin azabar da gangar jikinsa da mararsa ke yi masa. Sai da ya ɗan ji dama sannan ya danne leɓensa da haƙoransa, yana mai dafa ƙasan marar shi da hannun shi. Kwantaccen gashin da ke zagaye da wajen yake shafawa a hankali, kafin ya ji marar tasa ta ɗan lafa masa kaɗan. Kana ya nufi hanyar fitowa daga bathroom ɗin ba tare da ya saka komai a jikinsa ba. Sanin babu kowa a ɗakin, kuma ya san idan Bash ya ƙaraso tabbas zai masa waya. Cikin tafiyarsa ta cikakkun maza masu ƙarfi da lafiya ya tunkari cikin bedroom ɗin nasa. Jikinsa babu komi. Hannunsa dafe da marar shi. Sai da ya fito santan ɗakin sannan ya saka hannu ya janyo handle ɗin bathroom ɗin. Wanda ƙarar rufuwar ita ta yi daidai da sanda Faltum ta ɗago idanuwanta domin ba ta yi tsammanin da mutum a banɗakin ba. Duk zatonta ko ruwa ne ke zuba ta famfo. Idanuwanta ba su yi tozali da komai ba sai a kan wannan Balaraben likitan, wanda ya ci zarafinta jiya a asibitin da ta je haihuwar uwarsa tsirara, babu komai a jikinsa. A gigice ta saki wata irin razananniyar ƙara, ta rashin sabo da kallon tsiraicin ɗan adam. Wacce ƙarar da ta yi kuma ita ta saka Aliyu saurin juyowa ya fuskance ta, idanuwansu ne suka haɗu. To masu saurare, bari mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya, za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.